To nan ma dai daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco ya ce ba sa neman sabon ɗan wasan gaba bayan rahotanni da ake alakanta su da ɗan wasan Sweden Viktor Gyökeres mai shekaru 26, wanda kuma Arsenal da Manchester United suke bibiyar ɗan wasan. Mai tsaron raga na Jamus Marc-Andre ter Stegen mai shekaru 33 ya ce bai damu da matsayinsa ba a Barcelona, wanda ake alaƙanta Joan Garcia mai shekaru 24 da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shiga tattaunawa ɗan wasan tsakiyar Arsenal da Ghana Thomas Partey, wanda kwantiraginsa ke shirin ƙarewa a watan Yuni. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin gabatar da tayi kan ɗan wasan Bournemouth da Hungary Milos Kerkez, wanda ake kiyasin kuɗinsa zai kai kusan Euro miliyan 40. Liverpool ɗin dai ta gaza gabatar da tayi biyu kan ɗan wasan Bayer Leverkusen da Jamus Florian Wirtz mai shekaru 22, yanzu dole su karkata kan Harvey Elliott na Ingila mai shekaru 21. Ɗan wasan Ipswich da Ingila Liam Delap mai shekaru 22 ya kammala binciken farko na lafiya a ƙoƙarin komawa Chelsea kan kwantiragin Euro miliyan 30. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na son ɗan wasan tsakiyar Brighton Matt O'Riley mai shekaru 24, amma ba ta da tabbacin za a iya sayar mata da shi. Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da Chelsea da Juventus Maurizio Sarri mai shekaru 66 na iya komawa aikin horaswa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio. Ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta amince da yarjejeniyar Euro miliyan 10 kan mai tsaron raga na Netherlands Mark Flekken daga Brentford. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ɗin dai ta amince da yarjejeniyar Euro miliyan 12 zuwa Euro miliyan 18 da Liverpool kan mai tsaron ragarta Caoimhin Kelleher mai shekaru 26 domin maye gurbin Flekken. Kocin Inter Milan Simone Inzaghi mai shekara 49 zai iya yanke hukunci a ranar Laraba kan ko zai iya amincewa da yarjejeniyar horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal a Saudiyya.